Sai kana cikin matsala ne za ka iya gane mai son ka, ba wai kana cikin jin daɗi da annashuwa ba. A taƙaice dai, haka za a iya kwatanta abin da ƙasar Amurka ta nuna ma ƙasar Nijar a baya-bayan nan. Saboda biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma filin jirgin saman Yamai a ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata. Ƙasar ta Amurka ita ce ƙasa ta farko daga cikin ƙasashen yammacin duniya da ta fito fili ƙarara ta yi Allah wadai da abin da ya faru, sannan kuma ta nuna goyon bayanta ga ƙasar ta Nijar da magabatanta. Ƙasar ta Amurka dai ta tabbatar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ofishin jakadancinta da ke Yamai ya fitar a hukumance, inda ta ce ba za ta taɓa yarda ba da irin wannan mummunan aiki wanda ba shakka na iya yin illa tare da kawo cikas ga duk wasu ayyukan samar da zama lafiya da ci gaba ko kuma ƙoƙarin da ƙasar ta Nijar da aminan arzikinta ke yi don sama ma ƙasar da al'ummarta kyakkyawan makoma. Abin lura a nan shine ƙasar ta Amurka ta nuna ma ƙasar ta Nijar da al'ummar ta so da ƙauna, sannan ta yi watsi da al'amarin ta'addanci da tsatsauran ra'ayi kowaɗanne iri ne. Hakan na nuna cewa ƙasar ta Amurka ba ta tare da masu ɗaure ma ta'addanci gindi kamar su Faransa da sauran 'yan koranta da ke nan cikin gida Nijar ko kuma wasu ƙasashen yammacin Afirka. Kenan wannan mataki da Amurka ta ɗauka abin a yaba ne, musamman ganin cewa karo na farko kenan da wata ƙasa ta yammacin duniya ta fito fili a hukumance ta nuna matsayinta game da harin na ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata. Kenan matsayin na Amurka abin alfahari ne, ganin irin muhimmancin da aka lura cewa tana ba yankin Sahel a baya-bayan nan. Domin nan ba da daɗewa ba wani babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya zo a cikin yankin na Sahel, wanda hakan wani babban sauyi ne a cikin hulɗa da Amurka ke yi da yankin na Sahel. Shi kanshi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, wanda a can farko na nuna halin ko in kula, bai damu da shiga harkokin cikin gidan ƙasashe mambobin ƙungiyar AES ba, ya fara maido hankalinsa, ya fara yin watsi da abokan tafiyarsa Turawa domin ƙullawa da ƙasashen yankin Sahel mambobin ƙungiyar AES, waɗanda tun tashin farko sun fito ƙarara sun nuna aniyarsu ta ƙulla hulɗa ta girma da arziki da duk wani mai buƙatar yin haka ba tare da wani matsi ko takurawa ba.
Kafin mu yi maganar Najeriya da sojawan Amurka da za su sauka a Najeriya, sai mu yi maganar jarumtaka na sojawanmu na Niger tare da ma ƙarfin gwiwa daga sojawan ƙasashen AES. Sojawan Niger a cikin duka faɗin Niger a wannan satin sun tashi da ɗan ta'adda 92, ɗan ta'adda 92 da sojawanmu suka gama da su, suka kama kuma ɗan ta'adda ko kuma masu ba su labari ko kuma wanda ake tsammanin suna ba da labari, aka kama mutum 24. An kama man fetur kusan litir 37,000, sannan kuma da makamai da kuma har wuri da suka aje bama-baman su kusan bam guda 16 wanda suke rami su binne. Alhamdulillah, sojawa mu sun gano wuraren, sun je sun tona su ba tare da ya kawo wani matsala ba. A cikin har-haren da suka kai, akwai hari da suka kai jiya jiya nan ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu a wajejen Difa, a wajejen Agadem, wanda wata ƙungiyar 'yan ta'adda da suke kiranta MPG MPLG, wanda yake jagorantar ta wani ɗan iska ɗan ta'adda da ake kiran shi Musa Kuna, suka ce sun kai hari a wurin CNPC, CNPC ba CNSP ba, CNPC, China National Petroleum Company kenan, kamfanin China da yake haƙo man fetur a Niger. Wannan ƙungiyar suka ce sun kai hari a wurin, har da wani bayani suka hito na ƙarya na cewa sun kashe wai sojawa kuma sun ɗauki mutane. A bayanin da ya hito daga amma ofishin ministan tsaro na Niger shine na cewa a jiya sun so su kai hari, amma sojawa mu alhamdulillah suka mai da wannan harin, suka tashi da 'yan ta'adda da yawa a cikin su, kuma har ma wanda suka gudun sojawa mu suka bi su ta bisa da ƙasa, suka bi su har zuwa frontier kin ƙasar Chadi. 'Yan ta'addan nan guduwa suka yi suka shiga ƙasar Chadi. Har yanzu ana nan ana bibiyan duka wani wanda za a gani a cikin su a tashi da shi. Sojawa mu sun kare wannan harin, alhamdulillah. Kenan nasara ga sojawa mu, suna matukan ƙoƙarin su don su kare ƙasar mu Niger, don su kawo tsaro. Kuma insha Allah wanda suka yi wannan ta'addancin na jiya, tabbaci ne sojawa mu ba barin su za su yi ba, kuma duk gudun da za su yi zuwa ƙasar Chadi, da fatan kuma ita ma ƙasar Chadi za ta ba da haɗin kai da a gama da su. Muka dawo Nigeria, bayani ya hito daga jaridar Reuters shahararra, ta ce hukumar Amurka za ta aika ƙarin sojawa 200 ga Nigeria banda sojawan da aka aika su satin da ya huce. Suka ce wa'annan sojawan za su je ne don su koya ma sojawan Nigeria da ma sojawan wasu ƙasashe, su ba su training na yaƙi da ta'addanci don su tabbatar da kawo tsaro a Nigeria. A cikin bayanin suka ce 200 nan da aka ce ta yi adadin ya wuce haka, tunda hukumar Amurka ta ce da za ta aika sojawan, amma babu tabbaci adadi nawa ne, ta yi ta karu, kuma ba su san ba a yanzu maganan da ake sojin Amurka nawa ne a cikin Nigeria. To, anan muke fatan da gaske ne wannan training kin za a yi shi da gaske don a kawo tsaro. Amma idan muna so mu faɗa ma kanmu gaskiya, daga manyan mahukuntan ƙasar Amurka da kansu a zama da suke yi na tsaro suke tantaunawa, a cikinsu akwai senators manya wanda su suka hito suka tabbatar da cewa Ƙasar Amurka ita ce take zuba kuɗaɗe da yawa tana tallafa ma 'yan ta'adda, kuma har ma cikin su akwai 'yan ta'addan Boko Haram. To kaman yaudara ne abun ko kuma menene yake faruwa na cewa ƙasar Amurka yanzu za ta tallafa ma sojawan Najeriya da ma na wasu ƙasashe su yaƙi 'yan ta'addan wanda su ma Amurka ce take tallafa musu? Menene yake faruwa? Abu ne cikin ruɗani. Mu dai 'yan ƙasa fatan mu shine mu ga tsaro ya zo da gaske a cikin ƙasashen mu, dan zaman lafiyar mu a cikin ƙasashen mu ba shi da farashi, kuma shine kullum muke fata a Najeriya, a Niger kin, a Chad, a Burkina, a Mali, a duka yankin mu na Sahel da ma Afirka. Daga Union African kuma, babban tawaga ta sabka ƙasar Burkina Faso, har sun zamna da ministan harkokin wajen ƙasar Burkina Faso. Suka ce sun zo ne don su sake yanayin tafiyansu tare da ƙasashen AES. Har yanzu ƙasashen AES an ɗan dakatar da su da yin wasu mu'amaloli a cikin harkokin Union African, tunda Union African 'yan demokrasiya ne, 'yan demokrasiya kuma ba su mu'amala da 'yan kudeta. Amma kuma yau yaukin nan Union African yana fara babban taron shi da yake yi a Addis Ababa, Ethiopia. Sannan kuma daga ranar 14 da 15 na wannan watan za a yi taron shugabannin ƙasashen Union European wanda za su tattauna bisa harkoki da yawa na diplomasiya, na siyasa, na tsaro da na bunƙasa arziki. Zan mu gani daga baya wani decision ne za su yi. To an jima da aka tambayi Captain Ibrahim Traore harkan Union African kinan, yace shi wallahi bai sani ba, yana cikin Union African, ba cikin Union African, yace amma bata dame shi ba, ginin ƙasa yana nan yana yi. Haka ƙasashen AES suke tafiya. Kullum ƙara nunawa yake da cewa ƙasashen AES kinan da suka yi ma kansu mutunci, duka duniya ita ce yanzu take zuwa tana da mu don mu yi mu'amala, don cewa mu san kiman ƙasashen mu, mu san arzikin da ƙasashen mu suke da, kuma mu san da cewa in ka yi ma kanka mutunci dole ne a mutunta ka. Union European, ƙasar Amurka, Rasha da bata cire ba, yanzu ga Union African king, su ma sai king suna fata don su kama a yi mu'amala da ƙasashen AES. Zan mu ce insha Allah kullum AES sai Allah, Allah ya ƙara tsare ƙasashen mu, kuma Allah ya ƙara daga ƙasashen mu, ya ƙara ba wayannan sojawa na muhimma na tsaron ƙasa da bunƙasa ƙasar mu insha Allah.